حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje, wannan zama ne a gurguje aka kira mu, aka ce lalle akwai zama domin a duba a ga menene mafiskantan Tijjanawa a wannan zamani, kuma da abubuwan da suke damun mu. Saboda haka aka ce a gurguje mu zo, ba wai karatu ne za a yi ba, za dai a yi orientation don a wayar wa mutane kai halin da ake ciki da kuma abin da muka tsinci kanmu a cikinsa. ‘Yan uwa musulmi, haƙiƙa mu Tijjanawa a wannan zamani, duk tafiyan zamani duk yadda yake, ya kamata mu tsaya mu nitsu mu kama kanmu. Tijjaniya, wallahi mun samu wani irin indirasi wanda yake fiskanto mu a wannan zamani, wanda ya zama mana dole kowane matashi da dattijo da duk wanda yake da haƙƙi a Tijjaniya ya zama masa dole ya tashi ya tsaya. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastadi fa bi lisanihi, fa in lam yastadi fa bi qalbihi, fa zalika adaful iman. Duk wanda ya ga mummunan abu yayi ƙoƙari ya kauda shi da ƙarfin tuwo in zai iya. Muna duba legacy na shehunanmu, wanda alhamdulillahi wasu daga ciki ma muna raye da su a yanzu. A yanda suka ɗauki Tijjaniya da yanda wasu suka ɗauki fica na Tijjaniya a yanzu, in muka bi wannan hanyar za a wayi gari duk masallatayenmu za mu kulle su. Za a wayi gari ba za a yi wirdin wazifa ba. Saboda haka duk inda muke mu tsaya mu san menene Tijjaniya. Ni a yanda nake fahimta ma, Tijjaniya kaya ne na lahira. Idan ka ga Batijjane yana da kuɗi ko yana da wasu abubuwa, wannan rufin asiri ne, inji Shehu Aliyu Harazimi Kano. Yace ba Batijjane ba zai taɓa yiwa ka ce ya samu duniya ba, ko ba haka ya faɗa ba? Yace sai dai ya samu rufin asiri, amma Batijjane baya samun duniya. Wannan magana ce wacce take cike da sirri. Ka je ka duba Jinayatul Muntasib ko na Al-Ayyashi, Sheikh Sukairaj yana ce mana idan Tijjanawa suka kuskura, wato kasu waliyan Allah abu mamaki, wallahi kamar ya rayu a wannan zamani. Yace da zarar ran da Tijjanawa suka ƙara wani abu akan abun da aka ba su na wirdi, to daga ranan inkari kuma zai musu doubling. Ku ji wannan fa, doubling ɗin inkari zai yawa. Mutane kawai kowa zai ringa zuwa yana hawa kanku yana sauka. Saboda me? Kun sauka daga asalin syllabus da kuma abin da Shehu Ahmadu Tijjani ya ɗora mana. Idan muka duba yau an wayi gari wai idan kana riƙe da calbi ƙato kana tafiya, wani ma yana gani ka kaman kai ba ƙauye ne baka gama wayewa ba. Kaga wannan hanyar hanya ce da aka ɗauko mai kyau domin a hana ka yin wazifa nan gaba. Aka wayi gari idan misali kana tafiya akan ɗariƙa sai ana gani ka kai wani ba ƙauye ba ƙauye ne ko wani abu mai kama da haka. To saboda haka za mu karanta wani abu kaɗan. Da na so in bi wannan littafi wanda ya kamata kowa ya mallake shi, Annahjul Hamid na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Ka karanta alal aƙalli shuruɗu sihati da shuruɗul amma na ɗariƙar Shehu Tijjani, wallahi sai ka zama wali. Ka karanta wannan shuruɗu ɗin ka san da su, sannan ka karanta kamal ɗin, wannan shuruɗu kamalin ɗin guda 25 ko uku. Ka duba abin da ya faɗa a cikin littafin nan, su kaɗan ka ya ishe ka ka riƙe. In ka riƙe su kawai ma har gaban manzan Allah. To abin da dai muke so kowa ya gane, mu duba a littafin Shehu Ibrahim Inyas, Albayan wa Tabyin ko an Tijaniyati wa Tijaniyin. Ya gaya mana me ɗariƙa. Ya ce mana innaha mamniyatun alal kitabi was sunna wa ma hiya illa istighfar wa salatu ala nabi wa la ilaha illallah. Wayannan abubuwa guda uku shine ya gaya mana a cikin Kashiful Ilbasi, ya gaya mana a cikin littattafan mu duka. Ɗariƙan Shehu Ahmadu Tijjani an gina ta ne akan Ƙur'ani da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sannan abu uku ne ɗariƙa: istighfari, salatin manzan Allah da la ilaha illallah. To mu je mu duba al-Mughir na shi ma Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, inda yake gaya mana, ya ce mana mu sani inna ɗariƙata tijaniya ɗariƙatu Maulana Sheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tijani radiyallahu anhu, ɗariƙatu ilmin wa ma'rifati wa ikhlas. Iyaka ilimi, wato ɗariƙan Sheikh Ahmad Tijani ɗariƙa ce ta ilimi da ma'arifa da kuma ikhlasi. Ne ikhlasi? Tsarkake Allah. Duk abin da za a yi, ka yi don Allah, lillahi wa rasulihi, ba don wani ba. Ka tsaya ka riƙe zawiyarka, ka gina zawiyarka, ka tabbatar da cewa kana wazifa, kar ka zamo supporters. Domin abin da ya sa a ɗariƙa yanzu supporters ne suka yi mana yawa, sai ya zama kuma masu yirjin ba su da yawa. To wannan ya ce mana wa hazihi tariqa ibaratu anil wirdain wal wazifa wa zikrul juma wa ma ada hadha mimma ishtamalat alayhi kutubuha fa huwa min at-tasawuf wa laysa bidakilin fil musamma tariqa. Duk abunda wato ba lazumin safe da lazumin yamma ba, da wazifa da zikirin juma'a, to banda wannan sauran duk da muke yi, su maulidi, su da'iran zikiri, su menene da ake ta yi duka, wannan ana kiransu ne ta ɓangaren tasawuf, ba cikin ɗariƙa ba. Ina fata an fahimci wannan. Idan muka duba wannan sai mu ga cewa akwai Sheikh Hassan Cisse ya sa wata muhadara a ƙasar Sudan. Wannan kuma zan kawo ta ne saboda wasu wanda suka wayi gari a yau Batijjane ne, in ka ce masa Ahlus sunna sai ka ga yana kyaman sunan. Mu wallahi ba Ahlus sunna ba ne, mu da yan dariƙa ne. A to ai dariƙan ma ita ce sunnan. Kai da kayanka ka bari an zo an sace maka kayan. Saboda haka dukkan shehinanmu gabaki ɗaya abin da suke ce mana, mu ɗin nan ƴan ɗariƙa ne Ahlus sunnati muhammadiyya. Mu ƴan ɗariƙa ne Ahlus sunna na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya faɗa shi ma ya ce fa ɗariƙatuna muhammadiyya ashabuha humul mutamassikuna bis sunna. Inji Sheikh Hassan Cisse radiyallahu anhu, ya ce ɗariƙar mu ɗariƙa ce muhammadiyya, jama'anta masu riƙo ne da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, almutafanuna fi mahabbati rasulillah alaihi salatu wassalam. Duk inda kaga ɗan ɗariƙa to ya ƙare a cikin soyayyen Annabi Muhammadu. Shi yasa dukkan abun da muke tuta, ina gani wani izala kwanan nan yana cewa shi ba abun da yake ɓata masa rai a ce maƙiyin manzon Allah. Ha, to shi ba maƙiyin manzon Allah ba meye ne? To a nan mu kuma 'yan ɗariƙa sai ake ce mana masoya Annabi Muhammadu. A ce sha'air ɗinmu shine soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wal muta'ahhiluna liktida'i bihi fi aqwalihi wa af'alihi wa takhalluq bi akhlaqihi, innaha mu'assasatun bil kitabi was sunnah. Inji Shehu Hassan Cisse ya ce ita ɗariƙa wato mu ahalan biyayya ne ga Annabi Muhammadu. Kana ganin ɗan ɗariƙa kawai ko ma diwani, tamassak bi azyalin nabiyyi mutabiyan mazahibahu falmudasatu falala. Kai riko da gezzan Annabi Muhammadu, dukkan muhdasatu fararrun al'amura falala, inji Shehu Ibrahim, mu ba ma yi. Amma wani ba wahabi bai gane wannan ba, ya kamata ya tambaye mu. Sai yana cewa to ga 'yan dariƙa suna cewa bidiya ta kasu, ga shehin su yana cewa falmudasatu falala. Da ya kamata ya tambaye mu mu gaya masa a'a. Shi shehu yana ganin duk abin da aka samo Qur'ani da hadisi ya tabbatar da shi ba a ce mai bidiya, ana ce masa sunnan manzon Allah ne. Yayin da Shehu Usmanu shi kuma da mabiyansa suke ganin in abu ko in dai manzon Allah bai yi ba aka samo dilala daga Qur'ani ko hadisi daga baya, to wannan zaka iya ce masa bid'a amma hasan. To wannan shine. To a nan ya ce mana lallai wato shi batijjane kullu yana koyi ne da Annabi Muhammadu wajen maganganu da ayyuka da halantuwa da halayen Annabi Muhammadu. ‘Yan uwa matasa, zan dawo kanku. Wannan ɗariƙa ba a bar wasa ba ce, ba abu ne na yayi ba. Muna ganin kamar yadda wasu suke cewa a nan a Rariyan Goro, kullum sai na faɗa, a Rariyan Goro wata rana muna zaune a nan, A nan bakin kura, wani malami bawahabiya yana wazi, yana cewa ‘yan ɗariƙan Tijjaniya sun fi ku, yana zagin su, yana cewa mu duk malamin da ya fito sabo sai mu damƙe shi mu riƙe kaman ƙuda, amma su ‘yan ɗariƙa in sun riƙe shehinsu har mutuwa, ko ya yake za ka ga ba ɗariƙe yana riƙe da shehinsa, kowa ya zo zawiyarsa zai bi shi, amma fa shehin.
Duk wanda ya zage mu, me ma'anar man sabbana din? Wanda duk ya zage mu, in ji Shehu Ahmadu Tijjani, wallahi in bai mutu ba zai mutu kafiri. In bai tuba ba kai, sorry, bai mutu, in bai tuba ba. To bari ga muku wata magana. Kuna ganin wannan a zahiri ne ko kuma sai an haska muku kaɗan? Ya kamata a haska. Ya kamata a haska. Wanda bai san ƙaramin Shehu Ahmadu Tijjani ba, to ya kamata a haska. Mutum ne zaka ga ya zo yana cewa ba ruwana da Tijjaniya, ba ruwana da Kadiriya, ba ruwana da Shehu Ahmad Tijjani, ba ruwana kaza kaza. Yana tafiya, yana tafiya, sai wasu suna jin daɗi, suna jin daɗi, shikenan sai ya dawo, sai ya kaje yana cewa Sayyidina Ali ma munafiki ne, ko ba haka ba ne? Ana tafiya, ana tafiya, sai ka ji an ce annabin ma ba ruwanmu da taimakon sa. Saura ɗan kwanakin kaɗan ya kaji mutum ya mutu. Don Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Wannan akwai ƙarin sharhi ko babu? A bar shi a nan. Kaga menene virus ɗin? Mutum ne ya je ya nemo wato ciwon HIV. Kaga sai ya dawo yana cinsa, yana cinsa, yana cinsa, har ya ƙare ya mutu. Ma'ana ba wai daga ka zagi Shehu Tijjani ka mutu kafiri ba ne, a'a. Ma'anar Shehu Tijjani, za ka zo ka yi abun da zai kai ka lahira. Za ka zo ka zagi Shehu Tijjani, daga ƙarshe kuma za ka zo ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ka ji na to saboda haka za ka ji irin wayan abubuwa duka suna zuwa suna dawowa. To abu na kusa da na ƙarshe, lokacin da ya kasa, to za ba su.
Akwai wata magana ai.
Akwai sako na ƙarshe zuwa ga jama'a. Yau mun waye gari jama'a, Tijjanawa, duk wanda ya samu wata dama ta gwamnati, ko ya samu wata dama ta siyasa, ko ya samu wata dama ta wani abu, sai ya mai da kansa wani abu daban. Dukkan Tijjanawa sai ya manta da su, sai ya je ya haɗa kai da maƙiyan Tijjanawa. Kai ba Tijjani ya ganka sai ya yi haka. Wallahi wannan dole ya kawo ƙarshensa. Kun ji ɗaya? Abu na biyu, yau an wayi gari mutanenmu wanda suke ake ɗaukan amanoni a basu. Yau ka je ranar Maulidi, na je na ga abu mamaki. Riyala, kuma riyala za a ɗauki shinkafa ba, shinkafa kaza wanda mun fi ƙarfinta, wai za a raba wa mutane. Kasan wawa ake yi? Fura islamiyoyi ne ba za a raba wa gunduma gunduma. Wallahi in an ba da takardar in kaje ga islamiyan ka babu allocation ɗinka. Yanzu wayannan mutanen wanda shinkafa wanda yar 20 kilo ɗin nan ka gagara rabawa, don Allah wannan za ya bashi ofishin gwamnati? Wannan yanzu za ya bashi amana? Ba za ya bashi amana. To wannan ya mai da mutanenmu suka zama mutane da yawa suka zama azzalumai, kuma irinsu suna shiga suna fita, sai kaga abubuwan ga sunan, amma in an ba su kawai aka musu jarrabawa, common examination, ga wani abu mun baku ku je ku yi mu gani, sai kaga abu ya zo ya faɗi. Saboda haka wannan ya kamata mutane, lalle mutane musu ji tsoron Allah, su zama cewa masu tsoron Allah, wanda in an ba su amana suna iya idarwa, wanda ake ba su matsayoyi a cikin gwamnati su kuma su yi ƙoƙari su tabbatar Tijjana wannan albarkacin Shehu Ahmad Tijjani ne, albarkacin Tijjaniya ne suka samu wannan matsayin suka yi wannan abu. Wannan shine abin da muka san mu isa. Abu na ƙarshe zuwa ga shi Shehu Buba, Sanata Shehu Buba. A Shehu Buba bai kamata kai tsaye mu ga laifinsa. Akwai Dr. Kabir Ali Tsare, ya mana nasiha wata rana, mun je mun ziyarce shi, sai yake ce mana bai kamata mu mu zauna kullum sai a yanka mana mu ci ba. Ko ba gaskiya ba ne? Mu muna zaune yanzu yau kuna gani yanzu gashi nan a littafi na Julami ɗin nan, da Allah ko ya guri minti ɗaya, a shafi na 22, sharaɗi na 22, masu cewa wai a haɗa kai da ‘yan izala da ‘yan kaza ‘yan kaza. Shehu Sharu Ibrahim Sani ya ce asani wal ishiruna adamu salati kalfa ahlul bida'i wal munkirina lahu. Don Allah ku ji wannan magana. Ka je kai sallah a bayan ɗan bidiya, waye ɗan bidiya? Waye izala ban ɗan bidiya kan wal munkirina.
Ko ba ka ba ne? Su ma wannan ya ce saboda shi koyi mutum radiyallahu anhu masu inkari Shehu Tijjani, kar ka yadda ka bi shi sallah, kar ka yadda ka bi shi sallah. Duk da a ƙarshe sun kawo cewa ba haramci ba ne, amma in dai da gaske kake yi to kar ka bi. Ina fata an gane. Shehu Buba Umar, alhamdulillah, mu ba mu da wata ƙiyayya tsakaninmu da shi, balle wani ya gamu ya ce an zo ne zuwa ci mutunci Shehu Buba. Shehu Buba ya ji tsoron Allah. Shehu Buba ɗan siyasa ne, mutum daga Jos in ya kira shi ya ce ina da wuri za a saya min, ina son zan yi masallaci, ni kuma Ahlus sunna ne ɗan uwanka, tun da shi ɗan izala ne, ko ba ka ba ne? Ka taimake ni ka saya min, zaka gina min masallaci. Zai yi a matsayin sa uwansa? In ya ki kuma tun da ɗan uwansa ne, kai sai ka bilemin ɗinsa, bai da wayo ne? Ai dole mutum ka yaso ɗan uwansa, zai saya mai. Amma kuma a ƙa'ida ya kamata da ka saya masa, wataƙila baka sani ba, yanzu muna sanar da kai wannan masallaci da ka gina wallahi zunubi za ka samu. Wannan masallaci da za ka gina masjidun ne wanda aka gina shi masjidan dirara wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina. Abinda muke cewa Shehu Buba, Allah ya baka kuɗi, baitul malin Najeriya yana hannu, ka ɗauki wannan masallacin ka ba wa annasabintin. Ga masallaci za kusa, ɗauki wani ka ba ma wa'annan mutane, ka nema musu wani sabon anguwa a cikin garin Jos, ka gina musu wani masallaci. Don Allah jama'a, yanya ka ya adalci ko ba ya adalci ba? Wannan wurin zai gagari Shehu Buba. Kar Shehu Buba ka zamto mai raba al'ummar musulmi, ka zamo mai haɗa al'ummar musulmi. Tunda ko ka so ko ka ƙi, muna da ƙuri'a a kanka, ko ba haka ba ne? Kuma Shehu Buba ba mu isa mu ce Shehu Buba bai alherin komai ba, ko ba gaskiya ba ne? Ya yi wa mutanenmu da yawa, hatta mu ma wani abu ya yi mana, ko ba gaskiya ba ne? Daidai bai taka kara ya karya ba, wanda ya mana mu ma mu fi ƙarfi wannan, ko ba gaskiya ba ne? Don kar ku zo ku ce a ai wai na su ma suna so su fito ne, ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne. Shehu Buba hakika yana daga cikin sanatoci, wallahi ni duk da ɗan izala ne, amma tun da yana yi wa 'yan izala, yana yi wa 'yan uwansa, mu ma ai muna da namu, ya kamata su yi mana. Kuma shi namu ne, tun da mun zaɓe shi, to ya kamata ya zamo ya sa kujeransa akan adalci. In ba haka ba wallahi za mu yaƙe shi. Kuma wallahi ko ya raina mu mutane biyu ma na iba za su yi hana shi zaɓe. Dala ku dina yanzu na ebe ku na ce wallahi kar ku zaɓi Shehu ba, bakin Shehu Tijjani ne. Dala don annabi, don ba za mu faɗa da shi ba wallahi a cikin wallahi sai faɗa. To mafi muni muna kira zuwa ga malaman ɗariƙa, wasu daga ciki yanzu wai mutum ne sai kaga ya fito ya yi kyamara ya ce mutanen Gombe ku zaɓi ne, kuma ya zama makin Shehu Tijjani ne ba, ya sani ba, wai saboda kuɗi. To da haka don Allah jama'a mu tsaya mu yi abin da ya kamata mu yi. Matsalar mu har yanzu yau a zawiyoyi da kalifofi da mutanen da muke ciki da sauran abubuwan da ake ciki, har yanzu ba a yadda in kai almajirin zawiya ne kai ma a ɗaukake ka, in ka samu wani fahimta ko wata falala da kake da ita a kai ka kai ma ka ci gaba, ba za a yi ba. Sai a ɗauka wani maki, sai a ɗauka a bashi kujera. Don Allah wannan abu ya kamata a canza shi. Amma daga ƙarshe ina dunkule saƙona zuwa gare ku gaba ɗaya ku matasa. Wallahi tallahi babu maraya sai menene? Sai rago. Dukkanmu nan almajirai ne, muka zo muka yi karatun nan, alhamdulillah yanzu ni gani PhD nake tafiya. Tun ina haka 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 ganan Sheikh babansa shine malamin mu Sheikh Alhaji Ali na nan, muka zo muna yi muna yi, gashi nan ana tafiya ana tafiya. To yau idan ka zama wani abu, in na je na ɗauko doktora na dawo na zama doktor, ko ba ka ba ne? Akwai wanda ya sai min wani iskanci? Ba wanda ya isa. Da haka mu ma mu ci gaba da yi, kuma muna very close to mu zama insha Allah. Muna addu'a. Abin da ya sa mu tsaya mu yi karatu, kar ka damu, ka gina zawiya, ka gina makaranta, ka zamto kana da mashru'i, ba wai a baka buhu 10, buhu 20, buhu 30, buhu 40, buhu 100, buhu 200, wannan duk shirme ne. Idan kana da ɗan siyasa, nemo masa fili da wuri, Gina min waje kaza, haka yin izalin suke yi. Suka rarraba can da can, amma mutanenmu suka zama tambaɗaɗɗu. Wasu da yawansu suka zama kawai sai su ce maka ba mu dubu kaza, shikenan. Wallahi abu mamaki, Shehu Buba da ɗauke gani, akwai maganar da yake ta faɗa, duk wanda ya haɗe shi ya ce ko Tijjaniya kuna da matsala. Duk wanda ya zo ya ɗauko rigarsa ya kawo ya ce ɗan jigamin kuɗi a gabana. Mu ɗin nan bari ga muku, akwai mun taɓa ganawa da shi akan wani abu. Wasu mutane suka zo, billahi lazi, abin da suka yi masa proposal 25 million, yayin da wasu mutane mu suke neman wai dan wani abun da bai kai 400,000 ba, wai amana me wannan? Da haka jama'a, da Allah, irin mutane mu da suke shiga harkar siyasa, ya kamata mu zamo masu hankali. Yau kuna ganin manya manyan da ce wannan farfesa wane, doktor wane, muna ji muna gani, kana kallo sai dai ka kaskantar da kanka, kana neman buhun shinkafa 10 a wajen wani dokta ko wajen wani, ko ba haka ba ne? To da Allah, da Allah mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu tsaya, kowa ya tsaya ya fahimci ina ne Tijjaniya take. Daga ƙarshe ne Tijjaniya istighfari ne da salatin manzon Allah da la ilaha illallah. Duk wanda ko ga ya ɗauko wani abu daban da sunan mu ne Tijjaniya, mu ne kaza kaza, ku rabu masa da shi, a bar masa kayansa. An gane ko? A bar masa kayansa. Allah ya taimake mu. Wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi rabbil alamin.